Assalamu alaikum jama'a ma'abota wannan tasha tamu ta farin ciki ya Hausa Novel. Muna yi maku marhabin ya zuwa sabon littafin da za mu fara mai suna Gaskiyar Lamari. Muna yi maku godiya tare da fatan alkhairi. Mun ji daɗi yadda kuka ba mu goyon baya wajen sauraron littafi mai suna Burina. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Muna fatan ma'abota sauraron wannan shiri namu za su ci gaba da yi mana comment a ƙarƙashin bidiyon mu, domin hakan na iya ƙara ɗaga martabar wannan bidiyo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke baku labarin yarinyar nan da take ba mu labarin shagwaɓa da irin gatan da take da shi a cikin gidansu. Ta kuma ba mu labarin yadda rayuwarta ta kasance game da rashin mahaifiyarta. To yanzu bari mu tsunduma cikin labarin mu ji daga inda yarinyar ta tsaya. Zanuba ta ci gaba da cewa, duk da na kasance ina da kasala da kuma lalaci, hakan bai sa ni na zama ƙazama ba. Na kasance mai matsananciyar son tsafta, sannan kuma ina da masifar son ƙanshi. A kodayaushe ka shigo ɗakina za ka tarar da shi tsaf, sannan kuma kowane lokaci ɗakina cike yake da ƙamshi. Da kaina nake gyara ɗakina, bana sauraron wasu 'yan aiki, domin ko da sun yi min a raina ba zai zama kamar wanda na yi da kaina ba. Wannan dalilin yasa bana sauraron su wajen gyara mana ɗaki. Doguwar riga na ɗauka na sanya wadda ba ta da nauyi, sannan na ɗaura ɗan kwali. Na ɗauki turare na fesa a jikina. Turaren da na sanya mai sanyin ƙamshi ne wanda ba za ka jiyo ƙamshinsa daga nesa ba, har sai in ka zo kusa da ni. Fitowa na yi na nufi falo, domin na san yanzu suna can suna jirana in zo mu ci abincin dare. Kujerata na nufa na je na zauna, wadda ko da yaushe ita ce a kusa da mama. Ina zama na langabar da kaina a jikin kafaɗar mama. Cikin shagwaɓa na dubi mama na ce mata, ni yau mama ba zan ci komai ba, domin ba na jin yunwa. Lemo kawai zan sha na kwanta, saboda ba na jin yunwa. Mama ta galla mani harara tare da faɗin, san baki isa ba. Mama ta ci gaba da magana tana faɗin cewa, baki isa ki kwanta baki saka komai a cikinki ba. Ni kuwa na ƙara maraicewa cewa kamar zan yi kuka. Na ce mata, mama wallahi bana jin yunwa ne. Ɗazu na ci abinci a kafteriya cikin makaranta. Kausar ta ce, mama ki ƙyale ta in ba za ta ci abincin ba, ai cikinta ne. Ta faɗi wannan ne a daidai lokacin da take cin abinci, tana motsi da cokalin da yake hannunta. Mama ta ce, to shikenan, idan ba za ki ci abincin ba ki sha fruit salad da madara. Zai taimaka wajen riƙe miki ciki sosai, ba za ki ji yunwa da wuri ba. Na dubi mama na ce mata, Abba bai shigo ba? Mama ta ce mani tun ɗazu ya bugo waya ya ce min yau ba zai dawo da wuri ba. Bayan na gama shan fruit salad, na dubi su Kausar na ce masu, ni bacci nake ji, bari na je na kwanta. Kausar ta dube ni tare da faɗin mun bari, na ce musu sai da safe. Suka amsa tare da faɗin Allah ya tashe mu lafiya. Mama ta dube su tare da faɗin koma ai tunda kun gama sai ku tashi ku je ku kwanta. Musamman ma ke Kausar, kin san cewa gobe kina da lakcar safe. Kamata yi ki kwanta da wuri ki tashi da wuri, saboda ki tafi makaranta a kan lokaci. Kausar ta taɓe baki tare da faɗin ni fa bana jin bacci. So nake na kalli wasa, kin san yau muna da wasa. Ina so idan na kalli wasanmu sannan sai na je na kwanta. Dubanta mama ta yi tare da taɓe baki inda ta ce, ai sai ki ta yi.
Baki da aikin yi ne shi yasa. In ba tsananin jaraba ba mace da kallon ƙwallon ƙafa. Ni kuwa tuni na nufi ɗaki domin na je na kwanta. Ƙatoton lallausan gadona na nufa na je na kwanta a kansa, yayin da na jawo bargo na lulluɓe jikina sakamakon tsananin hunturin sanyi da ake busawa. Tunanin abin da ya faru ne ya sake faɗo min. Nan da nan cikin wani ƙanƙanin lokaci tsoro ya sake kama ni. Cikin wani ƙanƙanin lokaci tsoro ya mamaye dukkanin ilahirin zuciyata. Sai kuma na faɗa tunani tare da zancen zuci. A cikin zuciyata nake cewa, shi kuwa wannan bawan Allah, me ya yi wa wannan matashi da ba shi da imani, har ya zo ya hallaka shi? Kai amma dai duniya ta zo ƙarshe, a ce a maida ran mutum tamkar ran kiyashi, kisa kamar an kashe wani ƙadangare? Kai amma wannan ba shi da imani. Kai tsaye fa ya sanya bindiga ya saita matashin nan ji kake. Firgigit mai sauri na miƙe daga kan gado yayin da na tuna lokacin da wannan matashin ya baje a kan sitiyarin motarsa. Hayaniyar mutane da take gurin ce ta sake dawowa cikin kaina. Cikin ƙanƙanin lokaci sai abin da ya faru ya soma dawo min. Ina kallon ƙirjin wannan matashin yayin da yake ta malalar da jini, wanda hakan ya tabbatar min da cewa mutumin nan ya rasu. Na yi bacci ɓarawo ya ɗauke ni amma ya ƙi. Haka na yi ta fama cikin wannan dare idanuwa na a buɗe suke ƙiri-ƙiri. Sai wajen kimanin ƙarfe 3 sannan bacci ya ɗauke ni. Washe gari da safe na farka idanuwa na sun yi luhu-luhu sun kumbura saboda rashin samun wadataccen bacci. Bayan na tashi na yi alwala, na yi sallah. Ina idar da sallah na faɗa ban ɗaki na wanka, na fito na zauna a gaban madubi. Na yi kwalliya amma ba can sosai ba. Iyakacin hoda kawai na shafa da jambaki, amma duk da haka na yi kyau sosai matuƙa gaya. Bayan na kintsa na ɗauko wani Swiss material ɗina na sanya. Swiss material ɗin lemon green kala ne. Shiri na fara yi cikin sauri nake shirin. Saboda tsabar tsananin gudun kada in makara, domin yau malamin da zai mana lakca ba shi da mutunci. Hakan ya sa na riƙa shiryawa cikin hanzari tare da harhaɗa kayan da suke kusa da ni. Ko da na fito ban tsaya na yi wata kwalliyar kirki ba. Mama ta dube ni tare da faɗin, amma dai direba ne zai kai ki ko? Na kalli ta na ce mata, haba mama, wani irin direba kuma? Ni gaskiya da kaina zan je tunda ni ma dai na iya tuƙin nan. Mama ta ce to tunda kin kafe sai kin yi tuƙin, to ki je Allah ya kiyaye Allah ya tsare. Ita waccan uwar nawar tsiyar, har yanzu ban ji motsinta ba ma bare ta fara shirin tafiya makarantar. Mama ce ta faɗa haka, ni kuma na yi murmushi na ce mata, ai na san hali shi yasa ma ba zan tsaya jiranta ba. Ni dai mama na tafi. Mama ta amsa min to a dawo lafiya. Na jiya na fita daga cikin gida. Ƙarfe 4 muka gama lakca. Na fito da sauri ina ta sauri ina so na tafi gida. Yunwa nake ji yau, shi yasa nake buƙatar komawa gida cikin sauri. Wasu ƙawayena na hanga a gabana suna tsaye suna tattaunawa. Na ƙaraso gurinsu muka tafa. Ƙawayen nawa su biyu Samira da kuma Azima. Na dube su na ce, ko kuma tsayuwar me kuke yi a nan gurin? Bayan an gama lacca, maimakon ku tafi gida sai kuka tsaya kuna ta surutu. Ga kuma yanayin gari kun san gari ne na damuna. Samira ce ta dube ni tare da faɗin wallahi kuwa, muna nan muna tattaunawa ne game da kisan kai da aka yi jiya a titin Obasanjo Road.
Abin da muke jin labarinsa a wasu ƙasashe, sai gashi kuma ya zo ƙasar mu yanzu. Abin akwai matsanancin tashin hankali a cikinsa. Bayan abin ya shigo ƙasarmu Najeriya ma, abin ya kasance a cikin garinmu, jiharmu ta Kano mai albarka, Kano ta Dabo Timbin Giwa. Lokacin da Samira ta faɗi wannan magana, sai na ji ƙirjina ya yi wata irin bugawa. Jikina ne gaba ɗaya ya sanyi jin cewa sun tuno min da abin da ya faru jiya. Na kalli Samira na ce mata, ni da abin ya faru a gabana, a kan idona abin ya faru. Dukkaninsu sai suka kalle ni tare da faɗin, haba dai, ‘yar uwa, da gaske? Nan na kwashe labarin abin da ya faru na sanar musu, su da kansu abin ya yi matuƙar ba su mamaki. Samira ta dube ni tare da faɗin, to sai ki iya bakinki, kada ki je ki faɗa a gaban wasu, a zo har gida a tafi da ke a ce sai kin ba da shaida. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma in Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri.
Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.